Alabashi mukan gayyato malami don ya mana sharhi a kai a mahanga ta musulunci. Kamar yadda kuke gani dai, shirin ba ni nake gabatar da shi ba, abokiyar aiki ce Maryam Muhammad Ibrahim, kasancewar tana jinyar mahaifiyarta ba ta da lafiya a asibiti, ni zan kama mata. A baya dai shirin kamar yadda suka tattauna da ita Maryam, ana batu ne akan yadda me ke kawo matsalolin, me ke kawo saki a zamantakewar aure. Don haka aka gayyato Malam Muhammad Tukur Moriki don ya mana fashin baƙi ko kuma ya bayyana mana illolin da ke abubuwan da ke kawo saki a mahanga ta musulunci. Don haka Malam Tukur Muhammad Moriki, barkanmu da zuwa shirin Hasken Musulunci.
Barka ka dai Hausa.
To malam, ka ɗan ji shimfiɗar da na yi a taƙaice. Za mu so ka ci gaba da kawo mana al'amuran da suke kawo, dalilan da suke kawo saki, don alabashi mutane su gane illolin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Amma ba ɗan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, kamar yadda ya gabata mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano. Wannan mujalla mai suna Matashiya ta ga dacewar mu isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga wannan al'umma ta wannan ƙasa da wannan nahiya ta mu ta Afirka, musamman mutanen jihar Kano. Lokacin da ya gabata mun yi magana akan mas'alolin sakin aure, wanda in aka ce abu addini ne shi ba abu da ra'ayi, ba abu da na ga haka ake yi, a'a, ana addini ne in dai ibada ce da yadda Allah ya ce da yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. Mun yi bayanin cewa aure ibada ne, kuma ibada tauƙifiya ce, ba ka komai sai da Allah ya saka. To a ci gaba da inda muka tsaya akan hukunce-hukunce aure, shi dai addinin musulunci shine addinin la darara wa la dirara. Ba a yarda ka cuci kowa ba, ba a yarda kowa ya cuce ka ba. A zatin ɗan adam kenan. To ina ga kuma ma'aurata, su da Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai Allah ya ce litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Daga hanyoyin gane girman Allah, mun halicci mace da namiji muka sanya su yi auratayya, sai Allah ya ce litaskunu ilaiha, domin kai da ka aure ka samu nutsuwa da ita. Ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, muka sanya tausayi lokacin da ake cikin ainihin ƙuruciya, mawadda wa rahama lokacin da tsufa ya zo ake zama kuma na tausayin juna. Shine ginin addinin musulunci. Muka ce kuma da ainihin auratayya ɗan adam ya cika duniya, laulan nika da da'atul ansa, in ba dan auratayya ba nasaba za ta lalace. Duk halittun Allah akwai mace da namiji, kowace halitta. Amma mu ɗan adam, mu da Allah ya kara mu ne muke da hukuncin aure. Allah ya karrama mai keɓe mu da wannan. Amma duk halittu da ka sani akwai mace akwai namiji, amma mu Allah ya karrama da maganar aure. To wannan Allah da ya ba mu wannan kyauta, akwai sirrin Allah, karamci ne na ƙarshe. To tun da Allah ya karrama ku, kuma ku karrama addinin Allah, kar ku yi komai sai yadda Allah ya ce. To Allah cikin Alƙur'ani ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa fatalliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda, sai ce wattaqullaha. Ya manzo mai karamci, tunda shi kadai ke iya ba ɗaukar wahayi, saƙon namu ne, amma sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai karamci, idza tallaqtumun nisaa, sai Allah ya ce idza tallaqtumun nisaa. Kira shi ke iya ɗaukar wahayi, sai aka yi masa magana, amma hukunci ba da shi ake ba, da mu ake. Idza tallaqtumun nisaa, idan za ku saki mata, kaga ba da shi ake ba, mu ake ba tarbiyya. Amma shine tsarin mu zuwa ga Allah karɓar sako, sai aka kira shi aka gaya masa to faɗan wannan li iddatihinna wa ahsul idda. Da kuma Allah ya ce wattaqullaha, ku tsoron Allah. Ba za ka yi saki yadda ranka yake so ba. Yadda Allah ya ce a yi aure kuma shi ya ce a yi saki, amma kowanne da mahallinsa da ƙa'idodinsa da yadda aka ce a yi shi. Wancan lokacin muka magana ana yawan Yawan sakin aure. Aka yi tambaya me ya kawo haka, muka ce rashin ba a gina auren dan Allah ba, kuma ba a zauna dan Allah ba, an bar asali. To ɗorawa da za mu yi a kan rabuwar aure shine rahamar da Allah ya mana. Ko da a cikin wancan program mun yi maganar cewa ainihin saki ainihin halal ne ana fushi da shi, ainihin ba wai manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam haka ba. A cikin mujallar can mai gabatarwa ta zo da wannan lafazin, amma hadisin bai tabbata, mursali ne. Mun dai kawo misali yana cikin abin da gashi ya halatta Allah baya so, amma manzan Allah ne ya faɗa ba shi ya faɗa ba, saboda hadisin bai tabbata ba, hadisin Abdullahi dan Umar ne, sai da gyara zan yi a cikin wannan mujalla. Amma hukuncin yana nan, kamar addaba ni rabbi fa ahsana ta'dibi. Manzo Allah ya ce ni Ubangiji na ne ya koya min tarbiyya kuma ya kyautata min wajen tarbiyya. Kaga hadisin bai tabbata ba, amma ma'anar ta tabbata haka yake. To irinsa shine a nan aure, sakin aure Allah ne ya ce ayi amma baya so ayi. Amma kar ka ce manzo Allah ne ya ce, sai da hanyar tabbatar da hadisin ba tabbata ba, shi da ɗan gyaran da zai. To aure dan karamci Allah ya ce mai aure, kuma dan a yaɗa al'umma, al'umma nan ta bauta wa Allah. To Allah ya kaddara duk littafin musulunci yadda aka samu kitabun nikah, babin ɗaura aure, to kuma mun samu babin talaq, ga babin sakin aure. Kaga ya tabbata. Muka ce me yasa ake sakin aure? Aure, sakin aure magani ne amma na ƙarshe. Sai kowane magani ya kasa aiki sai a ɗauko wannan shine na ƙarshe. Shi ma kuma yana da maratib, za a yi saki ɗaya dan jan kunne. In Allah ya kaddara aka gyara shikenan, dama haka ake so. Haka za ka ci gaba da zama ba a samu mafita ba. Allah ya ce a talaku marata ne, za a sake na biyu can zango na gaba. Idan wannan ya gagara, to a can ƙarshe kuma in aka yi saki na uku to shine babu magana komai. In an yi saki uku shine wanda muka yi aka ce a wata jiha wasu suna yanka ɗan bunsuru a matsayin mai da aure. Wannan mun faɗa baya cikin addinin Allah, rusa addinin Allah ne, ɓata tarbiyya ce da karantawa ta manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ƙarshe shiga haƙƙin Allah ne. Don a shari'u huwa Allah, ba mai ba da shari'a sai Allah. To sakin aure idan ya ji zango a saki, saki malamai sun kasa shi kashi huɗu zuwa biyar. Akwai inda saki yake zama ainihin mustahabbi ne a yi saki. Akwai inda saki yake zama wajibi ne a yi saki, dole ma a yi saki. Akwai inda zama saki yake zama makaruhi ne a yi saki. Akwai inda yake zama haramun. Akwai inda yake zama wajibi ma sai an yi shi. Saboda me? Abin da ke faruwa a cikin zamantakewa shine Allah ke kallo, shi shari'a take duba. In ya zama matar tana shiga haƙƙin mai gidan, asali Allah ya ce a aure ta ne don a samu rahama, litaskunu ilaiha. Don ta ɗauki matakan da ba za ka samu natsuwa ba, kuma za ta tada hankalinka. Wannan ya kai matsayin cewa an ce bari bata bari ba, za a iya ja mata kunne da saki, amma ba shi aka fi so ba. In kowace hanya ta gagara za a iya haka. Lokacin da kuma mace ta zo zangon da ainihin take ha'intar Allah da manzansa a cikin wannan zaman auren, a lokacin wannan hukuncin ta kuma daban, hukuncin ta daban a gurin Allah, domin komai Allah ya samu da shi zango-zango, kuma kowane abu da matsayinsa, ba a wuce ɗaukar matsayin wani abu a wani. Lokacin da mace take shiga haƙƙin Allah ko haƙƙin mai gidanta ko haƙƙin Allah kaɗai, abin da ya shafi addini, mahaɗar tsantsan addini, aka bi da hanyoyin ta gyara, ba ta gyara ba, za a iya sakinta, hukuncin sa daban. Lokacin da mace ta kasa kama kanta take aikata alfasha, ya tabbata ba zargi ba, haƙƙin mai gidan ne da haƙƙin Allah suka haɗu a nan. An bi hanyar ta daina, wannan dole a rabu da ita. To haka suke zango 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 na saki. Dole ne ainihin kowane abu aje shi mahallinsa. Saboda haka ko da Allah ya ce ainihin, ko da aka ce ba a son saki din, wani mahallin ne, in ya je wani gurin dole ma sai an yi. Kuma daga cikin abin da ya kamata mu fahimta, shi sakin aure Idan aka ce an ɗaura aure, to wata mallaka ce, haƙƙi ne na Allah da ya halicce mu. Sai ce ya ɗauki wannan haƙƙin haƙiƙiyan shi a gurinsa Allah. Amma majazi mai auren matar an ba shi dama, shi ma yanzu yana da haƙƙi akan wannan igiyar auren. Matar da aka aura ba ta da haƙƙin saki ko kaɗan. Akwai inda suka haɗu da mata da aka aura da mazajen suka aure su, kowa na da haƙƙi.
Mm.
Amma wajen saki ba mai haƙƙi daga Allah sai wanda ya aure ta. Dole mata su san wannan. Kamar yaya? Gashi Allah ce in za ku saki mata, ku sake su a cikin karamci da kaza da kaza da kaza. In ka saba masa wajen saki, ka shiga haƙƙin Allah. Shi ko ainihin wanda aka ba shi dama ya sake ta, an gaya masa kar ya sake ta sai lokacin da ta yi tsarki.
Mm.
Kar ka sake ta sai lokacin ta yi tsarki.
Mm.
Ka kai naka dokoki kenan. Dokar Allah ita ba ta da haƙƙi akan saki. Kuma an ce wai saki, menene saki? Saki ana cewa an je an ɗaura ma wani aure. A ƙa'ida an ce an ɗaura abu, ana ɗaura shi ne da igiya.
Mm.
To wace igiya ce? Hiya hablullahi, igiyar Allah ce.
Mm.
Umarnin Allah wannan shine igiyar.
Mm.
Ba mai iya kunce wannan ɗaurin aure da malamai suka haɗu da mutane aka ce an ɗaura aure, sai shi wannan da ya aure ta. Hanya ɗaya ce ta rage, sai hukuma. Hukuma kuma tana da hanyoyin da take bi, abin ya kai ta raba aure, in an ya kai tana da ma'auni za ta raba. Amma da uba da ɗa da jikoki da dangi da abokai ba su saki wannan igiya ba, ba su da hurumi. Wannan haƙƙin Allah ne haƙiƙan, majazi kuma ya ba wanda ya aure ta shi kaɗai ke da damar ainihin ya ce na sake ki akan abu kaza. Mata ya kamata san wannan, domin akwai wanda suka yi karatu na zamani ya tafi oba ba sa suka da addini, suna ga kamar ba a yi masa adalci ba, cewa ainihin ya za a ce ma'aurata kowa sun haɗu akan aure, suna kawo ƙwaƙwalwa da huɗu ba wasu turawa wanda ba sa harkar addini, cewa auratayya dukkan jinsi biyu suna amfani.
Mm. Mm.
Mace tana da sha'awa, namiji yana da sha'awa. Mace tana son ɗa, ainihin mijin na son ɗa. Haka suke bin abubuwa. To ya za a ce shi za a ba shi dama ya sake ta, ita ba za a ba shi dama ta sake shi ba?
Mm.
Suna yi mana wannan tambayoyin. To amma alhamdulillah, shi addinin musulunci an gama komai, sai dai rashin sanin kai sa baka sani ba.
Gaskiya.
In an ba mace dama ta saki, me za ta saki? Shi da tambaya. Da ke da mai ziga ki, in Allah ya baki dama ki sake shi, me za ki saki? Me za ki saki? Wannan tambaya ya isa amsa. Amma shi da Allah ce ya ba shi dama ya sake ki, to shi Allah ya san abin da ya ba shi daman na saki. Farko dai ababe guda biyu ne. Shi namiji shi ke bayarwa, mace karɓa take yi.
Mm.
To wanda baya bayarwa, ya za a yi ce a bashi abin da ya ba da? Haƙiƙi shi la yuɗi, wanda bai da abu bai sai ba da shi ba.
Mm.
A ƙa'ida da an ce saki igiya ce Allah ya ɗauka ya baka ta shari'a. Aka haɗa malamai da ƴan uwa da dangi, aka ja ce an ɗaura aure da igiya, aka ɗaura shi, igiyar nan ce ta Allah, wannan Allah. Sai aka ce to wannan igiya da Allah ya ga dama ya baka aro kai mijin nata, to ka ba da sadaki don ya tabbata cewa mun baka aron wannan igiya. In ka ba da wannan sadaki, to shi ne duk ranar da kace ka sake ta, to in ka biyo dokokin Allah, to wannan sadakin naka shine ka saki. Mace ba ta ba da kokobo ba, ya za a yi ta sake ka? Me za ta saki? Na farko kenan. Ko abin da sa ya shafi jinsiya ta bashariya, halittar ɗan adam ɗin, eh je ka, mace tana da sha'awa, namiji yana da sha'awa, suna auratayya.
Mm.
To a ƙa'ida ba gurin Allah da masu hankali da masu basira, namiji shine yake ba mace, ba mace ke ba namiji ba.
Mm.
Shine ƙa'ida. Yanda a can shi ba da sadaki har ka abin da ya shafi dukiya, to hatta zatin jikinku kuma shi namijin shi ke ba mace, ba mace ke ba shi. Me za ta saki? Wannan da hanyoyi lillahi asrarun la nudriku haka kaseeran min al-uquli. Allah yana da sirri da dama ba za mu iya ganewa ba, sai dai dan abin da ya haska mana mu gane. Shi yasa daga cikin ka'idar addinin musulunci, idan Allah ya ce kaza ko manzansa ya ce kaza, ka tsaya nan kawai, magana ta kare. Da haka sahabbai suka ci nasara. Sami'na wa ata'na.
To, malam, kasancewar shi sakin nan shine mataki na ƙarshe a zamantakewar aure.
Allah mun ji mun bi.
Kuma a wannan lokaci da muke ciki ga shi ya yawaita. To ina mafita wajen yadda za a magance wannan matsala?
Mafita game da wannan zamani, yawan sakin aure ya yawaita, mafita ɗaya ce, dole sai an koma asali. Menene asali? Bin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu shine asali. In ba shi ba, inda za a samu mafita. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya zai gamsar masa komai. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wanda ya tsoron Allah za a ba shi komai zama cikin sauƙi. Wata aya ma karajan za a ba shi mafita. Amma duk abin da aka yi ba tsoron Allah, wallahi kana da fasaha, kana da ilimi, kana da wayo, baya za su dinga yana wani kana lalacewa, yana caɓewa, yana rikicewa. A rasa ya aka haka, a ce kamar wane haka, ƙasa kaza suke haka, unguwa kaza suke haka, saboda Allah ya cire agajinsa. Allah ya ce fattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku tsoron Allah, Allah zai sanar da ku. Me zai sanar da ku? Komai na amfani zai sanar da ku. Duk abin da ka sani mai matsala, shi Allah yana kallon matsala sai ya raba ka da ita, ya nuna maka ita ce ka kauce mata. To ana son zaman lafiya, farko a gina auren da aka yi shi ibada ce, Allah halicce mu don mu bauta masa. Na biyu kuma ainihin kasancewa ba sha'awa kake ba, ba al'ada ba, ba yayi ba. In ka gano wannan shine zai sa da yan kurakuran ta kai ma da naka in ta gane haka kowa zai haƙuri. Saboda ibada ka'idar sirri ya baci. Amma ba a gane wannan ba, wallahi kowa ransa zai baci. Kuma mutuwa aure hakika babbar musifa ce a ƙasa, musifa ce akan matan, musifa ce akan mazan, kuma babban musifa ƴaƴan da aka haifa in aure na mutuwa ana jefa su cikin masifa. Shi ne za ka ga da gari da ƙasa da al'umma sun shiga wani hali, ka ga yara suna ta yawo. Haka muke ta fama da wannan matsaloli a hukumar Hizba, da yaro 6 da yaro 3 da yaro 10, to ba wanda zai cuci sama da yara. Wanda kuma in dai Allah ya ce ba na kake bari kenan sai kaga abin da ba ka so. Ka'ida ce man fa'ala ma sha'a waje da ma sa'a. Duk wanda ke abin da yake so sai ya ga abin da ba so. Wannan shine in dai ana neman mafita, dole sai an koma me yasa Allah ya halicce mu dan addini mu bauta masa, sai mu koma addinin. Allah zai ba mu mafita. Amma in ba haka ba, dole zai baci.
To malam, a hukumance yanzu ba wani mataki da gwamnati za ta iya yi don magance irin wannan matsala?
A hukumance ke cewa ba wani mataki da ainihin gwamnati za ta yi akan wannan magance wannan matsala. Gaskiya alhamdulillah, Allah ya saka wa sarkin Kano Malam Sanusi na biyu da alkhairi, yana nan yana ƙoƙari akan wannan abubuwan. Mu ma zatin kanmu hukumar Hizba akwai shirye-shiryen da ake ta yi, wanda ko a halin yanzu nan akwai sati 3 da ya wuce wani ya zo da mace 'ya'ya shekarar su 30, 'ya'ya ko 11 ne ko 12, amma da ya zo auren ya mutu. Na ce aba a kan makalla, ai sai dai ko ka raba gidan biyu ka ban mata rabi, tunda an je saki uku, ita da yaran da ba za ka ba ƴaƴanka za ka ba ma ita kaɗai ta zo gidanka, saboda kan tafi na za ta kai su, saboda ka sai dai su zauna nan gidan, ko kuma in hakan bai yi ba ka kwashe kayan ka cancan ka je ka kama gidan haya ka bar masa wannan gidan. To muna nan muna fara abin da za mu iya akan al'amarin irin wannan, kuma yana da insha Allah mun kama hanya, insha Allah za a yi abin da ya kamata, wanda ko a yanzu cikin rubuce-rubuce ake ta hanyar mai martaba insha Allah yana mai da hankali akan abin da ya shafi al'amarin saki da yara mata da ake bari, tunda asalinsu masu rauni ne, kuma ƙa'ida ce duk yadda ka ga mace uwar wani ce, kai ma kana da uwa, ɗanka in baka daraja uwarsa ba kai baka daraja kanka ba.
Saki. Gaskiya.
To shi yasa dole tunda haƙƙin masu rauni ya za a yi da shi, to haƙiƙa hukuma tana shiga. Mu dai a yanzu haka duk muka samu irin wannan mukan ƙoƙari, ba ma ƙoƙarin mu haɗa tsakanin iyaye da 'ya'ya, amma muka yi ƙoƙarin ɗora mutane su gane menene kuskuren su, menene daidai, kuma menene da wasu ke tsokanar kansu na fitina da ƙasa da al'umma dan a gyara. Ko a yanzu mun fara wannan, kuma insha Allah ana nan ana rubuce-rubuce akan wannan.
To masu kallon mu, a nan za mu dakatar da shirin ba don babu abin faɗa ba sai yanayin lokaci. A madadin ita mai gabatar da shirin Maryam Muhammad Ibrahim, sai shi shugaban wannan gida da kuma babban baƙon namu Malam Muhammad Tukur Mawaki Rijiyar Lemo. Malam, sai kai sallama da masu kallon mu.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi, sai lokaci na gaba insha Allah.
A madadin shi babban shugaban wannan gida na mujallar Matashiya Abubakar Murtala Ibrahim da kuma.
Kuma ni Ahmad Hassan da na gabatar nake cewa ku kasance da mujallar Matashiya.